A'udhu billahi samil ali. Bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da cibiyar Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke number 30 Masanawa by Kudansa, bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo, Kaduna. Lamban waya 08037624598. A yau kai tsaye kuna tare da shugaban cibiyar Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store, wato Murtala Kawo, wanda muka saba ba da gudunmawa a wannan shafuka namu ko YouTube namu da dai sauran kafofin yaɗa zumunta, sada zumunta na zamani, wanda al'umma sun daɗe suna bibiya kuma suna amfana da abin da Allah ya amfanar da mu na inganta lafiyarsu. A baya na yi magana akan ma'ukal, wato ma'ukal wani ruwa ne da yake da inganci ga lafiya na ɗan adam. A baya na yi magana akan yadda shi wannan ma'ukal ɗin ake magance matsalan gudawa da shi da magance matsalan haraswa, wato amai. So a yau, kamar yadda na faɗi a baya cewa wannan magani ba iyakan abubuwan da yake yi ba kenan, yana aikace-aikace da yawa sai iya wanda ka sani, domin shi dama al'ilimu kalturab ne, shi ilimi tamkar ƙasa ne. Abin da ka sani na ilimi, wani in ya zo ya karantar ma da shi, za ka ga ya san abun fiye da kai, wani shi ma haka abun yake. So a yau za mu ɗaura a kan wancan bayani da muka yi na haraswa ɗin da gudawa ɗin, domin ƙara amfanar da al'umma su riƙi wannan ma'ukal ɗin a matsayin asibiti mai zaman kansa a cikin gidansu. Idan da zan waiga in ga gidanka ba ka da ma'ukal, sai in ga a duniya ba wanda ya kai ka wauta, ba wanda ya kai ka sakaci, muddin ka san amfanin shi. So amma in baka san amfanin shi ba, so in ka je ka ƙi aje shi a gidanka, so wannan kuma sai a yi ma uzuri na rashin sani. Allah ya datar da mu da dacewarsa. So kamar yadda yake, wannan ruwa na ma'ukal ruwa ne mai albarka sosai da Ubangiji ya sa waraka na cututtuka da yawa a tattare da shi. Misali yanzu shi wannan ruwan da muke gani anti-poison ne mai zaman kanshi. Yanzu da a ce mutum zai ci wani poison, wata guba a cikin abinci ko a wani abu a sa mai poison, a ɗauki wannan ruwan a ɗura mai a bashi ya sha. Misali ka ɗauki kaman murfi huɗu ka bashi, so in Allah da wannan poison ɗin, wannan ruwan, albarkan wannan ruwan zai destroying ɗin wannan poison ɗin, ba zai taɓa cutar da jikinsa ba. So kaga kenan idan haka ne, yana da kyau ko ina ma za ka tafi, in misali kana da mota ne, aje shi cikin motarka. Inda ka je ka ci abinci, in dai kai ba mai ulcer ba ne, inda baka saba cin abinci ba, ɗan ɗeba murfi ɗayanka ka ɗura a baka ka sha. So duk wani abu da yake cikin wannan abincin, so da izinin Allah, in na cutarwa ne, ko an san da shi ko ba a san da shi ba, Allah zai kare ka da taimakon Allah, ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da lafiyarka ba. Sannan abu na biyu, idan mutum yana da laruran ciwon haƙori, musamman irin mai kogon nan, inda zai ɗebi wannan ruwan da safe ya kuskura shi kamar tsawon minti 5 a bakinsa, sannan in ya zubar da shi ya ɗebi ruwan ɗumi ya kuskura bakinsa, ya yi safe dare, in Allah mai kowa mai komai ya yarda, insha Allahu zai samu waraka daga wannan ciwon haƙorin da yake fama da shi yake addabarsa.
Abu na gaba shine zan zo maganar ciwon da ya shafi kai, irin maƙyanƙyaro, irin maƙyanƙyaro da mafi yawa yara ke yi. Idan yaro yana maƙyanƙyaro, aka samu wannan ruwan kal ɗin aka dirje mai kansa da shi, da izinin Allah aka samu ruwan tumfafiya, ɗan nono nonon nan da yake ɗiga fari, aka shafa mai a wajen, ko wani suna ce masu cinna zugu, wasu suna cewa bini da zugu dai da sauransu. To ko irin ruwan shi shi ma aka samu ana wankewa ana ɗigawa, cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai kashe wannan maƙyanƙyaro da taimakon Allah. Sannan abu na gaba shine maganan ciwon daji wanda yake yin miki, yake yin ci rauni, wanda yana da wahalan warkewa. So da za ka samu wannan ma'ukal ɗin, a samu garin ganyen magarya, a samu garin kurna, garin ganyen kurna, a haɗa su a ciki, a girgiza shi, a dinga wanke wajen da shi. So da izinin Allah, cikin taimakon Allah, kwana kaɗan za a ga wajen ya kame, ya warke da taimakon Allah. Hakanan kuma ko da rauni ka ji, ƙila baka kusa da inda za ka je a yi treatment ɗinka, ka ɗeba wannan kawai ka wanke inda ka yi raunin, ya isa ya kashe duk wani cuta da zai shiga, wani infection, wani virus, wani bacteria da zai shiga wannan raunin. A take a wajen, in Allah da za ka ji yanda ka san ka zuba ruwan iodine a wajen, haka za ka ji shi zai ƙone duk wannan abubuwa a wajen, kuma cikin kwana ɗaya, biyu, uku za ka ga wajen ya kame da taimakon Allah. To masu bibiya na, ina ganin cewa ga mun kwaso karatu, mun kwaso bayanan magunguna, amma kuma ya kamata mu ɗan dakata, sai in Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu a wani lokaci, insha Allahu za mu ci gaba da ba da fa'ida. Walau mu ci gaba da ba da fa'idan shi wannan ma'ukal ɗin, ko kuma mu ɗauko wani fa'idan kamar yadda muka saba mu ci gaba da gaya ma al'umma. Amma kar mu sake, mu aje shi a gida. Yana da muhimmanci, yana da fa'ida, yana da muhimmanci, yana da fa'ida. Kai hatta al'amura da suka shafi sihiri, akwai yanda ake magance al'amuran sihiri da wannan abun da taimakon Allah. Allah ya datar da mu. A ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu na Taskar Murtala Kawo, a yi subscribing, a danna ƙararrawa, sannan a kasance da mu a shafinmu na Taskar Murtala Kawo da ke Facebook, ko shafinmu na Daru Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store. Ga mai buƙatan magana da mu kai tsaye, lamban wayanmu ko WhatsApp ɗinmu ita ne 08037624598. Allah ya sada mu sai wani jikon idan mai kowa mai komai ya ba mu iko, za mu ƙara kasancewa da ku. A huta lafiya.